Anani ce, ga tanan gatanan ku. Akwai wani yaro mai suna Mahmud. Mahmud yaro ne mai ƙoƙarin gaske, baya wasa da karatunsa. Wata rana bayan an tashi daga makaranta, sai abokinsa wato Zaid ya ce, "Don Allah ka ara min littafinka." Sai abokinsa Zaid ya ce masa, "Don Allah ka ara min littafinka, zan kwafi rubutun da aka yi bana nan." Sai Mahmud ya ce, "To gashi, amma akwai aikin gida da malama ta ba mu a ciki, kar ka kwafi amsoshina, ka ji?" Zaid ya ce, "Babu matsala, ba zan ma buɗe shafin ba." Washe gari a aji da malama ta shigo, sai ta kira sunan Mahmud da Zaid. Ta ce, "Waɗannan yaran sun kwafi junansu, saboda haka sai na hukunta su." Sai Mahmud ya ce wa malama, "Gaskiya malama, na ara wa Zaid littafina, amma sai da ya yi min alkawari cewa ba zai kwafi amsoshina ba, shi ya sa na bashi." Malama ta ce, "Zaid, haka ne?" Zaid ya ce, "Haka ne malama." Malama ta ce, "Mahmud, je ka zauna, amma ka kiyaye a gaba. Kai kuma Zaid, ka je ka share farfajiyar makaranta tsaf, hukuncinka kenan." Da aka tafi hutun cin abinci, Zaid ya kuma zuwa ya samu Mahmud, ya ce, "Don Allah Mahmud, ka yi haƙuri, ba zan sake kwafar amsoshinka ba, za ka iya ara min littafinka? Kar ka damu, ba zan kwafe ka ba." Sai Mahmud ya ce, "To, in mun tashi daga makaranta ka zo in baka." Sai Mahmud ya rubuta amsoshin da ba daidai ba ne da gangan, saboda ya san Zaid zai sake kwafarsa. Sai ko washe gari malama ta sake kirawo sunayensu, ta ce kowa ya ci 10 10 a ajin nan, amma banda Mahmud da Zaid. Na ga kuma sun kwafi junansu, ba su ci ko ɗaya ba, saboda haka yau za su share dukkanin azuzuwan makarantar nan kafin su tafi gida. Bayan sun gama aikin da aka sa su, sai Mahmud ya je ya sami yayarsa Hasina, yana ta kuka. Hasina ta ce, "Me ya same ka?" Ya ce, "Yaya Hasina, garin na koya wa Zaid hankali, na faɗi a aikin da malama ta ba mu, ban ci ko ɗaya ba, gashi ta hukunta mu, na rubuta amsoshin da ba daidai ba." Sai Hasina ta ce, "Daman an ce idan za ka gina ramin mugunta, to ka gina shi gajere. Bari in baka wani labari. Akwai wani kwaɗo da ɓera da suke abota. Kullum sai kwaɗo ya kai wa ɓera ziyara. Sai ɓera ya dafa abinci kala-kala masu daɗi, su ci su sha, da daddare sai kwaɗo ya tafi gida. Wata rana sai kwaɗo ya ce, "Wai ni kullum sai dai in je gidan ɓera, shi ba zai zo inda nake ba? Ai wannan rainin hankali ne, to zan kwa koya masa hankali." Sai kwaɗo ya je gidan ɓera, ya ce, "Abokina, yau a gidana za mu yi wasa." Sai ɓera ya ce, "Kar fa ka manta, gidanka a cikin ruwa yake kwaɗo, ni kuma ba zan iya rayuwa a ruwa ba, kuma gidanka akwai nisa, ni ina saurin gajiya." Sai kwaɗo ya ce, "Haba, kar ka damu, ai ba sai ka yi wahala ba, zan ɗaure ƙafata da ƙafarka sai in ja ka mu tafi, kuma ba zan shigar da kai cikin ruwa ba, sai mu ɗan yi wasanmu a gefen ruwan." Ɓera ya ɗan yi jim, can ya ce, "To abokina, mu tafi." Kwaɗo ya samo igiya ya ɗaura a ƙafarsa, ya ɗaura ɗaya ɓangaren na igiya a ƙafar ɓera, ya ja ɓera suka tafi. Da suka isa gurin ruwan, sai ɓera ya ce, "To mu tsaya a nan, kar ka kai ni cikin ruwa, ni ban iya ruwa ba." Kwaɗo ya yi kunnen uwar shegu, ya ja ɓera suka shiga ruwa. Ɓera ya dinga tambal-tambal yana cewa, "Don Allah ka maida ni waje kar na mutu." Kwaɗo ya ƙi ji. Har sai da ɓera ya sha ruwa ya mutu. Sai jikin ɓera ya yiwo saman ruwan, amma kwaɗo ya manta bai kwance wannan igiyan da ya ɗaura masa ba. Ya yi ta dariya yana cewa, "Ai na yi maganinka." Can sai ga wata mikiya ta hango gawan ɓera yana yawo a saman ruwa. Sai ta ce, "La, ga nama." Sai ku ta sauka ta ɗauko ɓera. To da yake a ɗaure suke da kwaɗo, kwaɗo sai ji yayi ana jansa. Mikiya ta ga ta ɗauko ɓera ga kuma kwaɗo, ta yi ta murna, ta kai su saman bishiya, ta cinye gawar ɓera sannan ta cinye kwaɗo. Mahmud ya ce, "Gaskiya ne Hasina, idan za ka gina ramin mugunta to ka gina shi gajere, domin kai ma za ka iya faɗawa. Da na sani kawai na hana shi littafina, ban rubuta amsoshin da ba daidai ba. Gashi nan nema na samu hukunci. Amma daga yau na koyi darasi, na gode Hasina." Ƙurunƙus kan ɗan ɓera.